أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya haɗa fuskokinmu a cikin wannan dare mai albarka, ba don komi ba sai don ƙoƙarin tattauna wasu mas'aloli da suka shafi addinin musulunci. A takaicen takaitawa, za a ga unwanin zamanmu wato shine wato zazzafan raddi wa jaki baka jin bugu ko jaki baka jin duka, mai taken ga 'yan tasha nan. Idan in bai san 'yan tasha ba, ga wannan 'yan tasha. Jaki baya jin bugu dai kusan sananne ne, shine wannan yaro mai suna Abul Fathi ko Abul Fasadi ko Abu Jahal, duka sunan nakinsa ne. Wato muna tura masa saƙo da bayani akan wato ga manya-manyan wato 'yan tasha, kuma za mu ji me yasa suka zamo 'yan tasha da dalilan da yasa suka zamo 'yan tasha. Amma gabanin mu shiga cikin darasinmu kai tsaye, akwai ɗan wato sharan fage da muƙaddima da za mu gabatar. Abu na farko, shi wannan yaron dama a nahiya ta ilimi, ilimi yayi gabar yayi yamma, yakan fito ne yayi tashancinsa, yayi zage-zage, yayi cin mutunci, kusan dama wannan shine abin nan ɗinsa. Shi yasa alhamdulillah wani farin cikin da nake yi, idan ka bibiyi wannan shi jahilin yaron Abul Fatihi, idan ka bibiye shi ba za ka taɓa ji ya ɗauko ƙadiyya ɗaya ta ilimi ya tattauna ta koya raddi a kanta ba. Duk hauragiya da zage-zage da ya ringa yi a yau da rashin mutunci na dakta, wallahi bai ɗauki wata ƙadiyya ƙwalli ɗaya ta ilimi ba. Shi yasa na ce alhamdulillah. Idan da misali ya ɗauki ƙadiyya ta ilimi ya yi raddi na ilimi, to da nan sai mu ce da gaske yake yi. Amma wallahi tallahi bai ɗauki ƙadiyya ko ɗaya ta ilimi ya yi raddinta ba, sai hauragiya da murɗe-murɗen zance da ƙarerayi, kamar da dama al'adansu ne waɗanda suka saba. Akwai wani gyaran larabci da na yi wa Inyas a cikin watan Ramadan, wanda wannan gyaran larabcin ya bar baya da ƙura, wanda hatta shekaran jiyan nan wani ɗan uwa da ya bugo min sai da ce zan ƙara zuwa in zama a kan shi. Na yi bayani akan cewa ba wai kawai shine kwaɓan larabcin da shehu ya yi ba, a'a, misali ƙwalli ɗaya na bayar a cikin kwaɓaɓɓuka da yi na larabci. Kamar yadda na faɗa, wannan gyaran larabcin ya tada ƙura tsakanin masu yabo da masu zagi. Alhamdulillah, na samu kiraye-kiraye daga cikin Najeriya waɗanda wasu sun yi yabo ne. Na samu kiraye-kiraye daga wajen Najeriya, musamman 'yan uwanmu na Ghana. Musamman 'yan uwanmu na Ghana, wato na ga kiraye-kirayensu sun yi yabo da godiya da ƙarfafa gwiwa, da 'yan uwanmu 'yan Nijar da makamantansu. Akwai wanda kuma su kuma karatun wato ya ɗaga musu hankali, sun yi ta zage-zage. Akwai wanda sun auno a shari'a, wanda ina gani dariya nake galibi. Wani zan ga an turo min ta WhatsApp, wani ta Messenger, wani ma zai kira ni nan narko a shar. To alhamdulillah, ya nuna dai saƙon yana isa kuma yana tafiya. Wanda daga cikin yan baya bayan nan, alhamdulillah, akwai wani ɗan Maiduguri wanda ya kira ni, ina ga hala ko yanzu yana sauraro na ko daga baya zai saurare ni. Da ya kira ni da faɗa, kai waye da za ka yi gyara wa Shehu Ibrahim kaza da kaza da kaza, ga ɗalibansa a cikin garin Bauchi su ma ban iya musu gyara ba sai Shehu Ibrahim. Yana ta surutu, sai na ce ɗan uwa ɗan dakata, idan ka duba ɗalibansa da kake cewa na cikin garin Bauchi, ai mun musu gyaran larabci da yawa, kusan da yawansu mun musu gyaran larabci. Ina ga Junaidu nan, wannan yaron Junaid, na masa gyaran rake na larabci kusan sun fi guda 20, wato na nahawu, haka nan na sarfu, suna nan kaca-kaca. Sannan Abul Fatih shi kan nama wannan ba a sashi a lissafi. Nasir Ado ba irin gyaran larabci da masa ba da karatu da sunan ruwa da ke faɗan su ba daidai ba. Wanda ya koma karatu da ya yi annabi mu wai ko daban ne ko menene a fejin Sarki Zaki.
Idan mutum ya koma halka na farko da na biyu, zai ji a cikin karatukansa in ya zo yakan ce Salihu bin Kisan. A karatun shi zama na farko da zama na biyu yakan ce Salihu bin Kisan. Amma da na zo na ɗora masa karatu, na masa gyara, na ce masa ba Kisan ba ne, Kaisan ne. Mutum ya koma a zama na uku zai ga da ya zo ci gaba da karatun Kaisan ya ce. Na ba da assignment a koma a saurari karatukan. Sannan Tufailu bin Amrin Dausi, a karatun shi na farko da na biyu Dusi yake faɗa, amma na uku da ya dawo wato ya gyara. Da haka na ce ɗan uwa cewa ba mu yi gyara wa malamansu na cikin garin Bauchi ba, a mun musu gyara, gyara da kima kaca kaca. Sai ke cewa to wai me amfanin da zai sa in yi wa Inyas gyaran larabci? Eh, na ce masa amfanin kamar haka ne. Na ce na farko, ku da kuke ɗaukan shi ma'asumi bayi kuskure, to kuma ku gani ba ma'asumi ba ne, yana kuskure. Na biyu kuma, ku da kuke jahiltar da wasu daga cikin malamai waɗanda in sun yi kuskure a larabci, to ga Shehu shi ma nan. Idan wane ya zo ya kuskure a larabci ka ce masa jahili, to shi ma jahili ne. A taƙaice na ga wato harkala da yawa akan wancan gyaran larabcin. Wasu sukan budo su ce mun in na isa in fito mi mukabala kaza kaza, wanda wani daga maganan shi ɗaya biyu ku nakan gane jahili ne, bai ma kai a kula shi ba. So ire-iren wannan masu kira ko masu zagi, duk zagi bai da makaranta, ba za mu kula duk wani wanda ya zagi ba. Masu kira kuma a tattauna, gaskiya ba mu da lokacin su. Su dai malaman su da ake turowa, wanda su ma ba sawo'in mu ba ne wallahi, to su ɗin da ake turowa in sun isa su ba mu lokaci a tattauna. Amma mutum ya kira ka ce in sa mana lokaci kaza da kaza, a ban da lokacinka. Idan irin wannan hayaniyan ne, ni ma akwai ɗaliban da nake da shi wanda za su iya zama da ku akan waɗannan abubuwan. So a wannan lokacin sai ga wannan fitsararren, bayan sun gama sa yaran su sun yi ta zagi, sun yi ta turo min ashar, sai gashi ya fito wai yau yana yi wa dokta gyaran larabci, wai yana masa gyaran alkur'ani. To kai wannan jahili, wanda kamar yadda na faɗa, shi dama ba wani ƙadiyya da za a tattauna da shi na ilimi, dan jahili ne. Alhamdulillahi, awa kusan ɗaya da rabi da yi ko kuma awa ɗaya da ɗoriya, wallahi babu ƙadiyya ta ilimi ɗaya da ya ɗauka ya tauna ta, babu ita. To alhamdulillah, kun gana kenan wannan ba magana ta ilimi za a yi da shi ba, ba magana ta ilimi za a yi wato da shi ba. Ya zo yi ta hayaniya, ya manta da wannan kwaɓa da jahilci da Shehu Ibrahim ya sayi. Zan ƙara maimaita jumlan kuma in ƙara musu tahaddi, in akwai wani ɗa da ya sai fito ya kwaci Shehu. Shehu a cikin jumla ɗaya, kamar yadda na faɗa, gyaran kwaɓan a cikin kuɗuban suna nan, wanda kuɗuban an sata a YouTube yau shekara 8 kenan tana kan YouTube. Waɗanda suka gagga wannan kuɗuban a kan YouTube yanzu mutum 131,000. Mutum ya je ya duba ta, kuɗuban Shehu da yi a Mauritania. Ya yi kwaɓa da yawa, ya surfa kwaɓa da yawa da jahilci na larabci. So amma da na tashi sai na ɗauko guri ɗaya. Me yasa na ɗauko guri ɗayan? Sabila da a wannan guri ɗayan Shehu sai da ya yi kwaɓan larabci har sau uku a layi ɗaya, a jumla ɗaya. Sai na musu tahaddi na ce to Shehu a wannan gurin me matsayin shi? Shi ma jahili ne? Kun yadda Shehu jahili ne? Ya zo ce anna a gurin inna. Inna da ce ya ce anna, ya ce hadhihi sifatu. Na ce wannan kwaɓa ne, domin wannan badal ne. Inna hadhihi sifati ne, sai Shehu ya ce inna hadhihi sifatu. Ya ce wa mata athbatna hadhihi, sai ya ƙara cewa as-sifatu lillahi, wanda shi ma wannan kwaɓa ne, jahilci ne. Me yasa kai wannan ɗan iska baka zo ka kwaci Shehu ba? Ka zo ka kwaci Shehu daga wannan kwaɓan da yi. Za mu maimaita, za mu danna shi. Wanda na faɗa kwaɓan suna nan da yawa, suna nan da yawa. Kuma na faɗa, na yi wani tahaddi a wannan lokacin, na ce duk bishiyan da kaga ana jifanta tana da 'ya'ya ne. Na faɗa wannan lokacin, na ce in sun isa su kawo mana layi minti 5 da Shehu Ɗahir Bauchi ya tsaya ya larabci, a kawo mana larabcin shi da ya tsaya na minti 5. Mun yi tahaddi, in dai makaranci ne, malami ne, gangaren ne, in ya isa a kawo mana larabcin shi na minti 5, wallahi ka gama zagaye zagayen ka ba za ka samu ba. Bai zai me yasa bai iya ba, gardi ne kawai. Za mu sa misalin kwaban da Shehu yayi a cikin wato larabci, sai mu tambayi wannan ya ba mu ansa a ciki. Ga maganan.
العلماء في أول تعليم أن هذه صفات الله تبارك وتعالى. العلماء في أول تعليم أن هذه صفات الله تبارك وتعالى، ومتى تركنا هذه الصفات لله تبارك وتعالى.
العلماء في أول تعليم أن هذه صفات الله تبارك وتعالى.
Anna hadhihi sifatullahi, inji shi ya ce anna hadhihi, wanda wannan annan a farkon jumla ne, inda idan ta zo a farkon jumla hamzan inda akan masa kasara, amma shi ya ce anna, sannan kuma ya ce hadhihi, ya ce as-sifatu, wanda as-sifat badal ne na hadhihi, hadhihi kuma fi mahallin nasbi ne, ya kamata as-sifat ya zamanto tabi' ne, tabi' yana mahalli na nasba, amma sai ce anna hadhihi sifatu, ya ce wa mata athbatna, ya ce hadhihi, kuma ya ƙara cewa as-sifatu. Gashi nan gurin.
ومتى تركنا هذه الصفات لله تبارك وتعالى.
Wa mata tarakna hadhihi sifatu, ya ƙara ce wa mata tarakna hadhihi sifatu maimakon hadhihi sifati. Wannan jaki baka jin duka, ka ba mu ansa, shi wannan kwaban da shehu yayi, me yasa baka fito ka ce masa jahili ba? Me yasa baka ce masa jahili ba? A layi ɗaya, a rabin layi yayi kwaba manya manya guda uku na jahilci. Me yasa baka fito ka ce wa shehu jahili ba? Me yasa baka fito ka ce masa jahili ba? Sai ka fito ka jahiltar da shehu kamar yadda kuke jahiltar da sauran shehunan, sauran malaman. Amma kada ga kura a gidanka, ga kura a birnin ka je kana nemo na wani. Kwaba da jahilci gashi nan a bakin shehu. A je a duba ta, duk wanda zai ba san kuɗuban ya je duba ta kamar yadda na faɗa, tana YouTube. Ya sacin kuɗuban shehu a Mauritania shekara 8 da tsora ta akan YouTube. Yana da kwaba da yawa a cikin kuɗuban. Na zaɓi wannan ne na kawo layi ɗaya, amma insha Allah za mu zo mu zama na musamman akan wannan kuɗuban. Kuma yana masa albishir, yana cewa ai ya dawo kaza da kaza, yanzu za su fara karatu akan wahabiya. Abul Fasadi, in ka fasa karatukan da za ka yi, Allah ya tsine maka albarka. Muna nan muna dakonka, wallahi duk yaran da ka fito da shi sai ka ji mu daram da shi. Shege ka fasa, ga fili ga doki. Da haka idan akwai wanda zaka je ka ce masa jahili ko ka fara sukan shi, to ko ma ka soki Shehu Ibrahim, ko ka cika cewa Shehu Ibrahim jahili. Dan haka zancen gyaran larabci ko ka zo ka yi gyaran aya wa dakta, ko ma ka fara gyara larabcin shehu. Kuma na faɗa na ce bishiya mai 'ya'ya ita ake jifa. In an yi sa a kawo mana minti 5 da Shehu Ɗahir Bauchi larabci ya tsaya, minti 5 a kawo mana shi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ya zo yana cewa dakta ya fito su tattauna, in ya isa ya ansa masa kaza da kaza da kaza da kaza. Ayya ayya, yaro yaro ne. Dakta ba sa'anka ba ne, ba sa'an ubanka ba ne, kakanka da shi suka buga da dakta. Bari in buga maka misali, bari in shafi kanka in lokacin kai baka sani ba, in lokacin kai kana yau ba wando kana wasan kasanka, bari in hasko maka wani abu ka gane sa'a ba ma dakta ba ma sa'an ubanka ba ne. A 2007 a nan cikin garin Bauchi, lokacin Malam Isa ya guda farko farkon hawansa, Shehu Dahiru ya je tashan Babayo ya yi raddi wa dakta na tsawon awa 2. Sai da ya awa 2 yana masa ƙarerayi, yana zaginsa, yana cin mutuncinsa. A 2007, kasat yana nan a yanzu. Kai ko ka san mutumin da shehunka zai je awa 2 yana masa raddi, kai ka san ba sa'an yinka ba ne wallahi. Yana nan kasat din. Kuma abin ba shi ba ma raddi na ilimi ba, zage-zage da sharri da ƙazafi. Ya je ya zauna ya ringa tatsuniya, yana ƙarya, yana ƙazafi. Kasat ɗin yana nan a 2007 haka ya faru. Kaga ko duk wanda shehunka zai je ya zauna ya yi awa 2 yana darasi, kai ka san ba sa'an ka ba ne, ba sa'an ubanka ba ne. Da haka koma ka tambayi shehi waye dakta, kai ba sa'an shi ba ne. Abu na biyu, idan kana so ka san waye dakta, ka je ka tambayi waɗannan malaman kan. Akwai Kabir Ali Tsahi, wanda da kusan kulla yaumin yakan yi kwana 30 yakan yi raddi wa dakta a gidan rediyo. Yakan yi kwana 30 a Ramadana ba ran da zai zo ya zauna bai raddi wa dakta ba. Je ka tambaye shi waye dakta, wanda yana cikin garin Bauchi a yanzu haka, amma Allah ya toni rami ya busune shi, ba a jin labarinsa. Ko ma ka tambaye shi. Sannan ko ma ka tambayi Bello Arabi, yana nan cikin garin Bauchi, Allah ya toni rami ya busune shi. Ko ma ka tambaye shi waye dakta. Yakan yi Ramadana tim kullun sai ya masa raddi. Je ka tambaye shi, malaminka ne, ubanka ne shi, ko ma ka tambaye shi waye dakta. Sannan ka koma ka tambayi Sunusi Gardi. Ina ga duk zagi da za ka yi da cin mutunci ba za ka yi Sunusi Gardi ba. Duk cika baki da za ka yi da alfahari da Kur'ani ba za ka yi Sunusi Gardi ba. Yakan yi wata sukutum yana zagin malam, yana zagin dakta a gidan rediyo a cikin Ramadana. Je ka tambaye shi, wanda yana cikin garin Bauchi yanzu, amma Allah ya toni rami ya busne shi, ba a jin Wato ɗuriyansa, ko ma ka tambaye shi waye dakta, ko ma ka tambayi ɗan azumi Tafawa Balewa, yana nan a cikin garin Bauchi bai mutu ba, Allah ya rufe shi ba a jin motsinsa. Ko ma ka tambaye shi waye dakta. Ko abin nan ya Ado Tafawa Balewa ya mutu, da sai in ce da ko ma ka tambaye shi waye dakta. Hadi, Dakta Hadi dan gidan Shehu ya mutu da na rayu, da sai in ce ko ma ka tambaye shi waye dakta. Wa'annan gayyan na ayyan da nan lissafo su gabaki da sukan taru su yi raddi wa dakta a cikin Ramadana shi kadai, wanda baya kula su abokin bugawansa a wancan lokacin ma shehi ne, da shehi ne suke yi ya faɗa ya faɗa. Ballanta na kai jahili wanda baka san komai ba. Don haka dakta ba su anka bane, kuma wallahi mu ma ba su anka bane, ba su anka bane. Da muke cewa ka sa lokaci mu zauna, ba wai dan ka kai bane, don mu fito da jahilcinka da ƙiƙan mabiyanku waɗanda suke binka akan duhu su gane jahilcinka, su gane jahilcinka. Da haka waɗannan malaman kan koma ka tambaye su waye dakta. Su da yake sun fika hankali sun gajiya. Kai lokacin ina ga kana yawo ba wando, baka san me ke faruwa ba. Iyayenka abin da basu iya ba, kakanninka basu iya ba, kai ka ce zaka iya. Ba za ka yi wannan faɗan ba, ya fi ƙarfinka. Wannan kenan. Daga cikin kamar yadda na faɗa, dukka baya da ya ɗauko ya tattauna ko ya raddi wa dakta a kansu, ko ɗaya babu ta ilimi, ko ɗaya babu na ilimi, duk jahilci ne da ruɗani da hayaniya. Wai dakta ya ce wato Sardauna ya hana wato in ya siya shigo nan ƙasan, wai yana raddi akan haka. To amma wani abun ban mamaki a cikin wannan bayanin san, wato ya yarda Shaggumi ya ziga wato Sardauna, ya yarda da wannan. Sannan ya yarda da cewa kuma a wannan lokacin wato Sardauna in ya yi shekara 2 bai shigo Najeriya ba. Sannan kuma ya yarda da cewa wato Sardauna har yana cewa yayi mummunan mutuwa. Wanda ka ce shi ba a yi hakan ba, kuma ka ce yayi mummunan mutuwa tunda ya taɓa shehu, kenan abin da dakta ya faɗa gaskiya ne. Sannan kuma baka musu dakta ya ce har lokacin ga wanda ya bar shi shigo har yayi wa ga wani waƙa, wanda baka musa wannan ba, yayi wa kafiri waƙa, baka musa wannan ba, baka musa wannan ba. Saboda da abubuwa ne wanda mene, wanda suna fili kaman fitar rana, suna fili kaman wato fitar rana. Ka ce Gumi ya ziga Sardauna kenan akan wa? Akan Inyasi. Sannan ka ce eh yayi shekara 2 bai zo ba, kenan dai Sardaunan ya hana shi zuwa tunda an ziga shi. Sannan ka ce Sardauna yayi mummunan ƙarshe, yayi mummunan ƙarshe. Sannan baka musa cewa shi wato shi Inyasi ya zo lokacin ga wani, baka musa ba. Sannan baka musa cewa yayi waƙa wa ga wani ba. Haka nan maganar dakta da ta faɗa ya faɗa daidai ne, amma da yake kai jahili ne mai murɗa gaskiya ta koma ƙarya. Duk maganganun da ya faɗa tsakanin ƙarya ko kuma murɗa gaskiya. Shi yasa ni ce ba wata ƙabiya ta ilimi da ya tattauna wanda ta kai wato a ɗauke ta a tattauna ta a ilmanci. Daga cikin wato abubuwan da ya faɗa, wai bari ya kawo waɗanda suke bautan kabari ake bauta musu kaza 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 kaza. Na zata yana tashi zai ɗauko ya ce ga abin da Ibnu Taymiyyah ya faɗa a cikin As-Sarimul Maslul, ga abin da Ibnu Taymiyyah ya faɗa wato a littafin shi Al-Istiqama, ko a Kitabul Iman, ko al-Aqida as-Sahiha al-Wasitiyya, al-Aqida at-Tahawiyya, ko ga abin da aka hada na Ibnu Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa. Na zata zai ɗauko ne sai ce al-Uqud ad-Durriya, ga al-Uqud, dama iya Sidratul Muntaha take wansu kenan. Duk wani ɗan bidiya da zai sharri wa ahlus sunna bai da littafin da ke tikewa akan Uqud ad-Durriya. To Uqud ad-Durriya ba Ibnu Taymiyyah bane ya rubuta shi. Abu na farko kenan. To wani abun haushi, shi kanshi Uqud ad-Durriyan baya iya karanta shi daidai, baya iya fassarawa daidai. Ba za mu bata lokaci mu ta kawo gyare-gyaren wannan ba, amma dai a gurguje bar mu misali guda ɗaya. A baiti ɗaya sai da ya kwaba guda uku. Jahili, baiti ɗaya tak a cikin Uqud ad-Durriyan bai iya karanta ta daidai bai da ya kwaba guda uku. Ga maganan da ke faɗa.
Lahu sab'u tawaf wa sa'ihi wal hijr wal bait al atiq wa zamzamu har qaba. Lahu sab'u tawaf wa sa'ihi wal hijr wal bait al atiq wa zamzamu har qaba kuka.
العلماء في أول تعليم أن هذه صفات.
أعوذ بالله السميع.
Lahu sab'u tawaf wa sa'ihi wal hijr wal bait al atiq wa zamzamu.
Mu ji jahilcin da wannan dolan daƙiƙin jahili ne a cikin wannan baitin. Wai tabaki sab'u tawafu, sai ya ce wa sa'ayihi, wa sa'ayihi ma'tufun alal marfu kamar kasara, Sai ya ƙara cewa ya ce wal baitul atiqi, wal baiti ma'qubun alal mansub kamar kasara, sai kuma ya ce wa zamzamu da yake dolo ne. Duka waɗannan abubuwan guda biyun da ya kawo su an yi azafin su ne akan marfu. Tabkilahu sab'u tawafu wa sa'ayuhu, kan larabcin da zama sai ya ce wa sa'aihi, sai ya ƙara cewa wal baitul atiqi, alhalin wal baitul atiqi zai zama larabcin ko wal baitul atiqu, sannan wa zamzamu. To amma da yake jahili ne, cikin baiti ɗayan a uqudu durriyan, al uqudu durriyan ma baya iya karanta ta daidai. To mutumin da bai karanta daidai ba ya zai fassara daidai? Bar mu ƙara maimaitawa mai sauraro ya ji da kyau.
Lahu sab'u tawaf wa sa'ihi wal Hijr wal bait al atiq wa
Tabki lahu sabahu tawaf, sai ya ce wa sa'ihi, ya ce wal hijri wal hajri, hajrul aswad ba ake ya ce wal hijri. Nan ma kawo kwaba ne da jahilci, kwaba ne da jahilci. To ita kanta al'uqudu durriyan da ke ɗaukowa baya iya karanta ta daidai, baya iya karanta ta daidai, sannan baya iya fassara ta daidai. Idan ya zo nan ya ƙwace ba ga abu kaza ake nufi, ya murɗa shi ya mai da shi wani abu na daban. To irin wannan jahilcin da dakikancin ya za a ɓata lokaci a kanka? Shi yasa na ce dakta ba sa'anka ba ne, mu ma ba sa'o'inka ba ne, ballantana kuma dakta. Sannan abu na farko, kamar yadda na faɗa, Ibnu Taymiyya ba shi ya rubuta al-uqud durriya ba. Wani abin da zai baka dariya baka mamaki, ya ce sun ce. Masu sauraro, shin ya kamata ku masa tambaya su waye suka ce? Sai ce gashi nan sun ce a uqud durriya. To su waye suka ce a uqud durriya din? Gaya mana su, su waye su? Ya san yana faɗa, wato asirin shi ya tona. Ibnu Abdulhadi shine ya rubuta al-uqud durriya, ɗaya ne daga cikin gima-giman ɗaliban Ibnu Taymiyya, wanda ya rubuta wannan littafin akan rayuwar Ibnu Taymiyyah al-Harrani ne. Ya yi bayani akan aihuwansa, kai tun daga sunan Ibnu Taymiyyah ma sai da yi bayani ya aka ya samo shi. Ya yi bayani akan rayuwansa, aihuwansa, littafansa, menene guraren da ya jajje zazzaga neman ilimi, da ɗaɗɗaure shi da aka yi, muyagin shugabanni wanda suka haɗa baki da malaman bid'a, duk sai da yi waɗannan bayanan. Bayan wannan ƙarshe ƙarshe sai ya zo yake cewa ga kuma abin da aka faɗa a kan shi na yabo. A cikin baitukan sai ce wani a anguwa kaza, shi ma Ibn al-Hajjaj da dama a guraren wasu guraren baya ma faɗin sunan wanda ya ce wani a anguwa kaza ya yabe shi, sai ya kawo baiti ya ce kaza da kaza da kaza. Wani a guri kaza ya yabe shi ya ce kaza da kaza da kaza. A cikin irin wannan baitukan ba suke da sai ce sun ce. Alhali shi kanshi Ibn al-Hajjaj ya ce wakila an ce, wato wani ya yabi Ibn Taymiyyah ya ce. A ciki ko da an samu kwaban a cikin wasu baitukan kan ce an ce. Wani sai malaka ce wani soja. To amma taban zalunci, wai dan su nuna mana ai mu ma tunda muka ce in yasu yana da maganganun kafirci, Tijjani na da shi, Umarul Futi na da shi, wane ne na da shi, ce ai mu ma ga Ibnu Taymiyyah kaza kaza. To ka kawo maganin Ibnu Taymiyyah a harshen sa, kawo maganin Ibnu Taymiyyah a harshen sa, wanda abu ne wanda dama ya faɗa a ƙarshen karatu ya ce duk wanda ya zagi shehu muhimmin zagi nashi. Ka kenan abin ya tashi a fagen ilimi. Me ake duba shine inda ka soki shehi na, ni ma zan soki naka. Kaga abin ba na ilimi ba kenan. Shi yasa a ko yaushe shi kan yi ƙoƙari su ta bankara zance wai sai an zagi wa'annan malaman. Mu kuma mun tashi yanzu, na tashi na dama na ce masa dalilin safa masa manyan yan tasha, zai ji maganganun dakkan yan tasha, kowanne a cikin lafazinsa zan kawo. Tijjani a lafazinsa zan kawo tashancinsa, in ya a lafazinsa zan kawo cikin tashancinsa. To Ibnu Taymiyya kai ma idan ka tashi Ibnu Taymiyyah al-Harrani, in ka isa, idan ka tashi wato ka kawo mana daga cikin lafuzansa, ka kawo mana maganansa daga cikin wato lafuzansa. Amma ka ce an ce kowa ne ya ce akan Ibnu Taymiyya, wannan maganan ka ta koma hauragiya, ta koma wato shiririta. Da haka shi kanshi al-uqudud duriya din baya iya karanta shi daidai, sannan kuma wato baya iya fassara shi wato daidai. Wannan kenan. Kamar yadda na faɗa, shi wannan al-uqudud durriya baya daga cikin wasu littafai masu muhimmanci ba a gurin Ahlus Sunna wal Jama'a. Na kalubalance shi da shi da ire-iren tawagan, sai kawo mana wani malami ɗaya namu na Ahlus Sunna da ya sanya al-uqudud durriya ya karantar da shi. Ya ba mu malami ɗaya tak, malami ɗaya tak. Kenan kaga ya nuna littafin ba wani muhimmanci yake da shi a gurin mu ba. Amma idan kana neman littafin Ibnu Taymiyyah masu muhimmanci a gurin mu, to ɗaibo littafin da yana aqida, al-aqida al-wasitiyya. A cikin nan garin Bauchi akwai malamai birjik da sun karantar da shi. A nan ne zaka san waye Ibnu Taymiyyah, menene aqidansa, al-aqida al-wasitiyya, al-aqida hamawiyya, as-sarim al-maslul, wannan kitabul iman Ibn Taymiyyah. Wannan su ne za ga malamanmu suna karantar da shi sabila da a cikin mene aqidun Ibn Taymiyyah wanda suka dace da Qur'ani da hadisi a ciki suke. So amma ce ai ya ce a uqudud durriya, to ka kawo mana malamin mu ɗaya da ya sa al uqudud durriya ya karantar. Amma ku babu malamin da ya karantar da Jawahirul Ma'ani, kuna kan karantar da shi ma. In an yasa a ce mu kawo, sai mu kawo malamin da suka karantar. Al-uqud wato al-yaqutatul farida, malamai ne suka karantar da ita, nuna littafi ne da ake na kuna aqida. Jawahirur Rasail na Shehu, mutum nawa ne su ba suka karantar da shi a cikin malamai? To in kun yasa ku kawo mana, inda kuke dangana mana, kuke dan fara mana wannan littafin ku ce namu, to ku kawo mana malami ɗaya cikin malaman mu da ya karantar da al-uqud durriya. Wannan kawai shi zai nuna maka wato ba wani muhimmanci ke da shi a gurin ba littafin. Sannan kuma shi wato abin da kuke kawo na uqudud durriyan akan cewa Ibnu Taymiya san gaibu, an yi bautan kabarin sa, ku kawo min malamin mu ɗaya yau da ya je jikin kabarin Ibnu Taymiya ya roke shi, ku kawo ɗaya. Amma ko in kun isa ku ce mu kawo muku a hoto ko a bidiyo, ku kawo mana malamin mu ɗaya ko wani ɗalibin sunna ɗaya da ya je kabarin Ibnu Taymiyyah al-Harrani ya kai masa ziyara ya je roƙonsa, ba mu mutum ɗaya. Gaya mana wanda suka cika mota suka je kabarin Ibnu Taymiyyah roƙonsa. Amma mu kuma kun isa ku ce mu kawo muku motan jama'an da suka cika kabarin iya suka je roƙonsa, suka je bautansa. In kun isa ku ce mu kawo, ku kawo mana wannan. In kun isa ku ce mu kawo muku waɗannan, ku ce mu ɗora muku hannunku akan waɗannan. Kenan ya nuna dai abin da kuke faɗa ƙarya ne. Amma mu duk abin da muke faɗa na littafan ku, wanne ne jama'an ku ba su faɗa ba? Mutanen banza cewa wai kariya wa annabi kaza da kaza, wallahi ƙarya ne, ba kare annabi a tattare da su. Ba a cikin ku ba ne wani ya fito ya ce ko da Muhammadu zai zo sai mun tattake shi. Ayi haƙuri dan ƴan uwa, hakil kufr laysa kafir. Wannan maganan kafirci ne, haka ito ta nake yake cewa da Muhammadu zai mu fito sai mun tattake shi. A cikin ku aka same shi, me kuka masa? Waye a cikin ku ya fito ya tsaya ka'in da na'in ya ce sai an hukunta shi? Makaryatan banza, ƴan cuwa-cuwa, ƴan ci da addini. Da haka wa'annan maganganu da ka kuwa a kududduriya, ka ɓata wa kanka lokaci, ka ɓata wa kanka lokaci. Da a kaddara kamar yadda kake fassara sun haka suke, to kawo mana wani malamin sunna da ya tabbatar da wannan. Amma Salatul Fati da Tijjani ke cewa tafi Qur'ani sau 6,000, ba malaman ku da suka tabbatar haka. Ga Sheikh Mansur a Kaduna karare ya fito ya tabbatar da wannan zance. Zancen cewa Shehu Ibrahim bashi kumfa ya kunu, da yawa malaman ku sun tabbatar da waɗannan abubuwan. To a nan ne za mu zo bayanin suwaye 'yan tasha. Wannan ita ce an san za ba shi ba yanzu. Wannan duka wato muƙaddima muka yi, yanzu za mu shiga asalin karatunmu. Ya kira dakta ɗan tasha, ya zagi malamin sunna, ya har shaksiya da yake dokuna ne, jakuna ne, har shaksiyan mutum ma wasu kan iya kira su zaga. To irin wannan in ɗaliban ku sun yi, ai ba mai hana su kenan, tunda kuma kukan yi irin wannan, su da dabbanci da dolanci. Duk da haka kafin nan akwai wasu maganganu guda uku da ya faɗa kan cewa wai dakta yana alfaharin cewa wai shi ya fara ce iyayen annabi suna wuta a garin Bauchi. Wallahi tallahi wannan maganan da ya faɗa ƙarya ne. Idan ya isa ya kawo, Allah ya tsine mai ƙarya in bai kawo wannan maganan ba. Wai dakta ya ce shi ya yana alfahari da cewa shi ya fara magana akan cewa shi ya fara ce iyayen annabi suna wuta. In ka isan kai ba tsinanne ba ne, ka kawo mana gurin. In kai ba tsinanne la'ananne ba ne, abul fasadi, jaki baka jin bugu, marar tarbiya, in ka isa kawo mana gurin. Sannan ya ce annabi yana fitsari a tsaye. Kaga wannan dabbanci ne da dolanci. Dakta ba shi ya ce annabi na fitsari a tsaye ba. In akwai wanda zaka zaga, ko ma ka zagi Imamul Bukhari. Hadisin na cikin Bukhari, annabi sama ata subabata qaumin fabala qa'iman, fabala qa'iman, yana cikin Sahih Bukhari, wanda Imamul Bukhari yau mutuwansa wato ya mutu hijira 256, yau hijira na shekara 1444. Mutuwan Imamul Bukhari, mutuwansa kawai 1200. Ko baka fara zagin Bukhari ba dakta ba, domin dakta a cikin Bukhari ya karanta. Ko ba ka zagi Bukhari, ko kuma fito kai naƙadin hadisin ta nahiya ta ilimi in ka isa. Ka fito kai naƙadin hadisin wato ta nahiya wato ta ilimi in har ka isa. Amma dan ka zo kai zagi ko kai cin mutunci, wannan kusan abu ne wanda ya kasance wato wanda ya kasance mai abin nan. Da haka zancen fitsari a tsaye, ko ma ka zaki Bukhari, shi ya kawo wannan hadisin. Sannan wai cewa dakta ya ce annabi daidai yake da kowa, wai nan ma abin zagi ne, jahilin banza. Wannan ko ba ka fara zagin Allah a Qur'ani.
Allah ya ce qul innama ana basharun mithlukum, kace innama iyaka, in baka sani ba wannan ita kace mata adatu hasrin jahili, iyaka innama ana ni din basharun mutum ne mithlukum kwatankwacin ku. To in zaka zage wani ko ma ka zage Allah a Qur'ani, ko ayan ba haka take ba. Wanda annabi shi ma kara tabbatar da wannan, kamar yadda zuwa hadisin Abdullahi bin Mas'ud a cikin Bukhari da Muslim, lokacin da yayi sallan azhar yayi raka'a al'asr yayi raka'a biyar, da aka tunasar da shi da yayi sai yake cewa inna ma ana basharun mithlukum ansa kama tansauna fa idza nasitu fadhakkiruni. Yace iyaka ni mutum ne kaman ku, ina yin mantuwa kamar yin da kuke yin mantuwa, idan na yi mantuwa wato ku tunasar da ni. Wanda Shehu Ibrahim idan ka koma fi riyadit tafsir a ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu innaka la tahdi man ahbabta, shi ma ya tabbatar da Annabi Muhammadu mutum ne. Har ma yake cewa roƙon gafaran da yi wa baffansa kawai atifiya ce irin ta ɗan adam, atifa ce tsumi ta motsa irin na ɗan adam, ko ma ka tsitsine wa Shehu. Shi ma Shehu ya tabbatar da wannan a cikin fi riyadit tafsir. To amma da yake dolo ne kai da kiki, wai dakta ne, wai ya ce annabi mutum ne daidai da kuwa, Allah ne ya faɗa ce mithlukum. In kuma kana nufin gurin falala ne da girma, kawo min malami ɗaya da ya ce annabi girmansa daidai yake da kowa. Wannan ittifaƙan babu wani wanda ya taba ce daidai yake da annabi. Annabi babu kamansa, amma kuma mutum ne kwatankwacin sauran mutane, ba mala'ika ba ne, ba aljan ba ne, ba kuma Allah ba ne. Domin su suna da aqidan nurul Muhammadi, wato shi kanshi annabi Muhammadun Allah ne ma, suna da wannan aqidan. Shi yasa zaka ji an ce annabi Muhammadu mutum ne, sai su fara zagi, an ci mutuncin annabi, an yi kaza kaza kaza. Su da wannan muguwan aqida ta nurul Muhammadi akan annabi Muhammadu, wai sauran hasken Allah ne, wai Allah da ya halicci kansa, sauran hasken da ya halicci kansa, a'udhu billahi, wai sauran hasken da ya halicci, sai ce kun Muhammadun, wai zamo Muhammadu, sai wannan hasken ya zamo annabi Muhammadu. Kenan shi ma annabi Muhammadu wani yanki ne na Allah. Me bambancin aqidan ku da ta mushrikai, ta kafirai, ta kiristoci? Me bambancin aqidan ku? Ba ta da bambanci. Ya suka ce annabi Isa wani yanki ne na Ubangiji, ba ta da bambanci aqidan ku da waɗannan majusawan kafaran mushrikai kirista. Don haka annabi Muhammadu mutum ne kaman kowa, amma kuma ya fi kowa daraja, ya fi kowa daraja. Yanzu ka irin tumasancinka da jahilcinka, yanzu aka samu wani babban likita wanda zai iya operation, zai ɗinke, wanda kai ba za ka iya wannan ba, sai ka ce shi ba ɗan adam ba ne. Sai a ce shi ɗan adam ne, amma kuma yana da ilimin da kai baka da shi, kai baka da wannan ilimin. To amma da yake daƙiƙi ne, bai san abin da yake ba, ya zo wa Allah ma yake raddi. Wannan wa Allah kake raddi, da shi kanshi annabi, da shi kanshi annabi. Annabi domin duk wani yabo da aka masa aka wuce da shi akan bawa, yakan tsawatar ya nuna shi bawan Allah ne, shi bawan Allah ne. Wani ya zo ya ce, wato wani ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadisi Umar, la tuturini kama udri Isa, inna ma ana abdullahi wa rasuli. Iyaka ni bawan Allah ne kuma ni annabin Allah ne. Shi yasa Allah ya ringa kiran shi Abdullahi. Subhanallazi asra bi abdihi, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi. Dan haka wato annabi Muhammadu bawa ne na Allah, ya fi kowa girma, ya fi kowa daraja, amma mutum ne, ɗan adam ne. An halicce shi mahaifiya, wato mahaifiyansa Aminatu, mahaifiyan shi Abdullahi, ba mala'ika ba ne, ba kuma Allah ba ne, kamar yadda aqida kuke da shi na kafirci na ruhul Muhammadi. Tambayan an san abin nan ɗinmu da za mu ba shine waye ɗan tasha da ya ta ambatan ɗan tasha, ɗan tasha, to waye ɗan tasha? Kai shuru Abul Fasadi, ka ji manya manyan yan tasha, narka narkan yan tasha. Kuma da kake zuwa ka zagi wato halitta, ka zagi halitta, ayya shehunan kunnan fa duka suna da abin zagi, amma mu ba za mu biye maka ba. Inda mun ga dama da mu za mu ɗauko Shehu Ibrahim, duk gai galibi 99 sifofin Zulkuwaisira da aka ambata wancan munafiki da ya zagi annabin, duk Shehu Ibrahim ya haɗa su. To amma ba za mu yi haka ba, ba za mu biye maka ba, ba za mu biye maka ba. Amma inda mun ga dama da sai mun yi hakan. To amma ba za mu yi hakan ma, ba tarbiyyar mu ba, ba tarbiyyar mu ba kenan, ba mu rama mummuna da mummuna, amma dai ka bi a hankali, yawwa, ka bi a hankali. Manyan 'yan tasha jama'a, akwai tashanci wanda ya shige ƙarya wa Allah. Lallai babu tashanci da ya shige ƙarya wa Allah, babu kuma babban ɗan tasha kaman wanda ke ƙarya wa Allah da manzansa. To za mu kawo inda Tijjani da Inyasi suka ringa ƙarya wa Allah, wanda Allah shi da kai sai ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban wa huwa yud'a ila al-islam.
Allah ya ce babu wanda ya fi shi zalunci, wanda ya kagi ƙarya, wato mimman iftara ala, ya kaga wa Allah ƙarya. Allah ce babu azzalimi kamar shi. Wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda. Allah ce ran tashin kiyama za ga waɗanda suka yi ƙarya wa Allah, suka yi ƙarya wa Allah, fuka wato fuskokinsu ta yi baƙi ƙirin. Manzo Allah yake cewa man kadhaba alayya muta'ammidan, hadisi ne mutawatiri, sabai kusan 100 suka rawaito shi. Annabi ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari. Duk wanda ya ƙarya gare ni da gangan, to ya nemi gurin zaman sa a wuta, dan wuta ne shi. Man qala fil qur'ani bir ra'yi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Manzo Allah yake cewa duk wanda ya ƙarya, wato ya faɗi a cikin Qur'ani kan ra'ayinsa, to ya nemi gurin zaman sa a wuta. To bari mu ji karerayi da Inyasi da Tijjani wato suka ringa yi wa Allah subhanahu wata'ala, wanda babu wani ɗa daga cikin 'ya'yansu da zai iya tabbatar maka waɗannan abubuwan a Qur'ani ko hadisi. Da haka ba wani katan ɗan tasha kamar wanda ya karya wa Allah da manzansa. Babban ɗan tasha za mu je su yanzu. Wato Tijjani ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani wanda ke da hamish na riba, wato a juz'i na 2 shafi na 224, ya ce inna hadhal wirda, lallai wannan wurdi na salatul fati, iddakarahu li alaihi salam, wato annabin Allah ya jinkirta mun shi, walam yu'allimhu li ahadin min ashabi, bai koyar da wannan zikiri na salatul fati wa ɗaya daga cikin sahabbansa ba. Wannan ƙarya ne na Tijjani, babban ɗan tasha, wa Allah da kuma annabinsa. Wallahi ƙarya ne, ƙarya ya faɗa. Sannan kuma akwai ƙaryata annabi a cikin wannan maganan Tijjanin, akwai ƙaryata alkur'ani a ciki. Allah ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Allah ce ya kai wannan annabin, isar da wato balligh ma unzila ilayka min rabbi, ka isar da abin da aka saukar maka daga Ubangijinka. In baka yi hakan ba to fa baka isar da saƙon Ubangiji ba. To nan in ya sai ce Tijjani ya ce ga wani wurdi annabi bai ba wa kowa ba daga cikin sabansa, ya jinkirta masa. Wanda Nana Aisha a cikin Sahih Muslim take cewa duk a cikin Bukhari da Muslim hadisin Masruq da ya tambayi Nana Aisha take cewa duk wanda ya cewa Annabi Muhammad ya ɓoye wani abun, jina Aisha tace kwangi sunan shi makaryaci. Har ma a lafazin Muslim take cewa da zai ɓoye wani abu da ya ɓoye wannan ayin, wa idh taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillaha wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nas. Nana Aisha ce da Annabi zai ɓoye wani abu da ya ɓoye wannan ayin. To amma nan ga Tijjani da yake fasiki ne, fajiri ne, makaryaci, mai zagin Allah da annabinsa, ya ce wa annabi ya ɓoye masa salatul fati. Da haka wannan shine babban ɗan tasha mai ƙarya wa Allah da manzansa. Ya ƙara faɗa a dai cikin shi Jawahirul wato Ma'ani ɗin a cikin shafi na wato na 105 yake cewa la tuqra'u jawharatul kamali illa bi taharatil ma'iyya la bi turabiyya li'anna sallam yahduru inda qira'atiha. Yake cewa ba a karanta jawharatul kamali wato sai da tsarki da alwala irin ta ruwa, ba irin na turbaya ba, wato ba a karanta jawharatul kamali da taimama, sai dai da alwala da aka yi da tsarki da ruwa. Yace domin annabi yana halarta a lokacin da ake karanta ta. Wannan ma kariya ne irin na ɗan tasha Tijjani wa annabi subhanahu wata'ala da Allah subhanahu wata'ala. Da haka wannan shine babban ɗan tasha. In kaka ce ka nemo ɗan tasha, je ka ɗauro Tijjani ka kawo shi, domin yayi karya wa Allah subhanahu wata'ala, yayi karya wa Allah subhanahu wata'ala. Ya kara fata dai a cikin Jawahirul Ma'ani din shafi na 114. Shi yasa na ce mu in muka tashi maganan ba wai za mu ce wani ɗalibin su ya ce ba ne, daga bakin su za mu kawo. In ka isa kai ma kawo mana na Ibnu Taymiyya daga lafazin bakin sa da ya faɗi wannan irin maganganun. Yake cewa innal marratal wahidata min salatil fatih, ya ce a karanta salatul fati kafa ɗaya, ta'dilu min kulli tasbihin, tana daidai da kowane tasbihi waqa fil kauni wanda aka same shi a duniya, wa min kulli zikirin, da kowane zikiri, wa min kulli du'a'in, da kowane addu'a, kabirin aw sagirin, babba ko ƙarami, wa min alqur'ani, wato da wato alqur'ani 6000 marratin, Tafi had Qur'ani sau wato 6,000, li'annahu min al-adhkari. Yace sabiya da shi kanshi Alqur'ani a yana cikin zikirarruka. Wannan maganan da ya faɗa zagin Allah ne, ƙarya ne wa Allah, zagin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cin mutuncin musulunci ne. Wani salati wanda wani katon banza ya kage ta ce wai tafi Qur'ani, a yi ta su kafa ɗaya tafi Qur'ani sau 6,000. Wallahi wannan cin mutuncin addinin musulunci ne. Qur'ani da Allah ce kullu in istama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Qur'anin da Allah ya yi tahaddi wa kafirai ce su zo da kwatankwacin sa, Allah ya ce ba za su iya zuwa da kwatankwacin aya ɗaya a cikin Alqur'ani ba. To amma yau ga wani fasiki dan tasha yana cewa wai karanta Salatul Fati sau ɗaya ya fi 6,000. Na haka Abul Fasadi wannan shine cikakken ɗan tasha idan kana neman ɗan tasha. Ya ƙara faɗa wato a cikin wato Jawahirul Ma'ani shafi na 200 wato da 32 yake cewa inna ghairan nabiyyi kad yakunu indahu ilmun azyadu minan nabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa wani wanda ba annabi ba a iya bashi wani ilimi, a iya samun wani ilimi a wurinsa wanda mafi ɗoruwa akan ilimin annabi. Wai a iya samun wani wanda ba annabi yana da wani ilimin wai da ya fi na annabi. Wannan ma ƙarya ne, jahilci ne, tashanci ne yasa ya faɗi wannan magana dan a kan ba mashehunan wato ƙarya. Ya zo a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya shafi na 40, sannan ya zo a cikin Bughyatul Mustafidi fi sharhi Munyatul Muridi a shafi na 182, ya ce ta'ifatun min ashabina, wasu tawaga, wasu ɓangare a cikin mabiyanmu, inji Tijjani, law istama'a akabiru aqtabi hadhihi al-umma, da manya-manyan kuduban wannan al'umman za a tara su, ma wuzinu sha'aratan min ahadihim, ba su kai tsillin gashi ɗaya daga cikin sahabbanmu ba. Wani an samu ɗaya daga cikin 'yan Tijjaniya da za a haɗa duk manya-manyan waliyan wannan al'umman tun da kan sahabban annabi, fara Abubakar, Umar, Uthman, Ali, Talhat, Sa'ad, Sa'id, Jubair bin al-Awwam, wa'annan mutum 10 nan da annabi su albishar da sauran sahabbai da sauran mutanen kirki, da za a haɗa su duka yau ba za su kai tsillin gashi ɗaya na ɗan Tijjaniya ba. Wannan ƙarya ne wa Allah, ƙarya ne wa annabin Allah, magana ce ba ta da dalili na jahilci da Tijjani ya faɗa. Wannan shine asalin babban ɗan tasha. A dai cikin Ibadatul Ahmadiyya ɗin, wato shi Tijjani yake faɗa a shafi na wato 63, yake cewa qadama ya hatani ala raqabati kulli waliyin kulli waliyin lahi ta'ala min awwal insha'il alam ila an-nafaqi fi sur.
Yace wa'annan digadigai na guda biyu suna kafaɗan kowane waliyin Allah maɗaukakin sarki
tun daga farkon tashin duniya har zuwa hura ƙaho tashin kiyama. Wato tun daga farkon duniya digadigansa ya take kowane waliyi, ya fi kowane waliyi girma. Wannan maganan ƙarya ce, tashanci ne, ƙarya ne wa Allah wato da manzansa. Da haka idan yana neman babban ɗan tasha to ya je ɗauro shi wannan Shehu Tijjani, ya je ya ɗauko shi, shine gingime mai ɗan tasha wanda ya ƙarya wa Allah subhanahu wata'ala, wanda ya kare a cikin addinin Allah, ya zo da abin da bai da dalili a cikin Alkur'ani ko hadisi. Na'am, daga dai cikin maganganu na tashanci na wato su waɗannan malamai, maganan dai Tijjani shi ma wato a cikin wato Jawahirul Ma'ani wanda ke da hamish na Kitabin Rima, wato a babi na 5, shi ma wato a fasali na 2, jizu'i na 2, shafi na 7, wato Ibrahim in ya Tijjani ke cewa fa innal arifina billahi, yani yake cewa wato fa innal arifina billahi fi hadha al maidani akmalu min al mala'ikati. Yace wato a fage na walittaka lalle su arifai sun fi mala'iku girma. Fa innal arifa yatajalla Allahu alayhi fi dhati, domin arifi masani Allah yakan yi tajalli, yakan bayyana a cikin zatin arifi, wato Allah yakan jira jikinsa, yayi tajalli a jikinsa. Wanda ga Annabi Musa da ne bai ga Allah, Allah ce lan tarani falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan. To amma ya sai ce Tijjani ce arifi Allah kan iya tajalli a jikinsa. Wannan ƙarya ne, tashanci ne, zagin Allah subhanahu wata'ala ne. Na'am, sannan Inyasi ya faɗa cikin Kashful Ilbas, wato shafi na 100 wato da 49, Yake cewa wa ru'yatil ilahi bil absari tajuzu inda ahli al-istibsari. Yace ganin Allah da idanuwa tajuzu, tana halatta inda ahli al-istibsari, a gurin wato malamai tana halatta, za a iya ganin Allah da idanu. Ga Annabi Musa ce rabbi arini anzu ilayka, Allah ce lan tarani, ba za ka ganni ba. Annabi ya ce ba za a ga Ubangiji ba har sai an mutu, ne za su gan shi ranar tashin kiyama. To amma in ya sai ce akan iya ganin sa. Kaga wannan ƙarya ne, tashanci ne, da ƙarya wa Allah subhanahu wata'ala, da ƙarya wa annabinsa, da ƙarya wa annabinsa. Sannan shi dai Shehu Ibrahim din ya ci gaba da a cikin Kashiful Ilbas a shafi na wato 240 wato da tara, yake cewa wa rubbama takallama al-arifu fi nazmihi aw ghairihi ala lisan al-haqqi. Yace sau da dama arifi, babban wali, babban shehi yakan iya magana a cikin nazaminsa ko kuma wani nazaminsa akan harshen Ubangiji, ya zamanto yana magana da harshen Ubangiji.
Wanda wannan ƙarya ne, kafirci ne da zindiƙanci
irin wanda Shehu Ibrahim ya zo da. Sannan sabila da al'aqidan sun ta cika da tashanci da ƙarere, shi yasa Shehu Ibrahim ya ce duk waɗannan maganganun a ringa ɓoye su, ya ce a ringa ɓoye su. Kamar inda ya zo wato Jawahirin Rasail a juz'i na 1 shafi na 40 wato da 4, yake cewa wa iyyakum wa ifsha'u sirri, na hore ku da wato yaya ta sirri, a ɓoye shi da gai da ahali gonda ba ma abota shi ba, wato 'yan ɗari kan falwajibu katmul asrari. Shehu ya ce wajibi shine a ɓoye sirrika, wa izharu shari'atin nabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma a bayyana shari'an Ubangiji. Shi yasa idan suna cikin ku za su nuna muku suna tare da Qur'ani da hadisi, amma wallahi ƙarya suke yi, taqiyya suke muku. Shehu da ma ce a ɓoye a bayyana shari'ar annabi. Yake to la yaktumu sirra illa kullu dhi thiqatin fasiru inna khiyarin nas maktumu. Yace babu wasu masu ɓoye sirri sai ma abota wato yadda. Yake cewa domin shi sirri a gurin wato zababbun mutane abu ne wanda ya kasance an ɓoye shi. Waɗannan maganganu na Shehu da ya faɗa na tashanci, kaga wannan shine asalin tashanci, ƙarya wa Allah da manzonsa. Sannan dai shi kanshi wato Tijjani yana faɗa cikin Abdurratul Kharida, shari na Yaqutatul Farida, juz'i na 2 shafi na wato 66, yake cewa idza massaka zamani yawman bi dhaymihi fanadi ayati Tijjani ya wahidal asar. Yace idan zamani ya shafe ka wata rana da zaluncinsa, ba an ce idan abu ya same ka na makruhi na kika kira Allah ba, yace a kai fanadi, kai kira aya Tijjani, ya kai Tijjani, ya wahidal asar, ya tilan asar, ya tilan zamani. Wai kar ka kira Allah, ka kira Tijjani. Yace a gifni, ka ce ka agaza mini. Faqad daqa az-zamanu bi ahli, domin ga zamani yayi kunci wa iyalansa. Fa yatika bil altafi fi mu'zamil amri, wato sai zo maka da tausasawa cikin wato lamari mafi yawa. Wa yakshifu kullal karɓi anka bi himmatin, sannan zai kwaranye maka, zai yaye maka dukkan wato damuwa da gare ka da wata himma alat fawqa aflaqis samawati wal badar. Wa yatika bil khairati min kulli janibin wa yadfa'u anka al karɓa fil barri wal bahr. Ce zai kore maka dukkan nau'in damuwa, dukkan nau'in bala'u'uka. Ina ka tsaya a maganin Shehu? Ya kai wannan jahili da ƙiƙi, maganganu na ƙarya da yayi. Don haka waɗannan su ne asalin manya-manyan 'yan tasha. Daga an ce maka ka je ka ɗauro ɗan tasha ka taho da shi, wato ka je ka samu waɗannan. Ga maganganu na ƙare da yi da Shehu Inyas ya ringa yi a Rihla Kwanakiriya wa Allah da manzansa, ce hamaltu sirra khatimil wilaya jama'atu bayna adh-dhawqi wad-diraya qad khassani bil ilmi wat tasrifi in kuntu kun yakun bila tasrifi. Yake cewa an keɓe ni, Allah ya keɓe ni da wani ilimi da jujjuya lamura, jujjuya lamura, kawo sanyi, kawo damuna. Yace in qultu kun, daga yana ce kasance, ya kun, sai kasance bila tasrif. Ya shiga rigan Allah, ya shiga rigan Allah. Me yasa baka fito ka tsine masa albarka ba? Me yasa wato baka fito ka yi challenging, ka fara gyara wannan kwaba ta Shehu ba? Me yasa? Ya kamata ka fito da wannan tashanci wato da Shehu yayi. Ga kare daidai rin yi wa Allah, halaftu yaminan a cikin wato diwani, yani Awthaqil Ura, a shafi na wato 108, yace halaftu yaminan innani la yuhibbuni siwa as'ad wal aksu fi hali bukubiya.
Sai na yi rantsuwa, rantsuwan da babu warwara a cikinta. Yake cewa babu wani mai so na siwa as'adun, sai wanda ya kasance mai rabo. Wal aksu fi hali bughdiya, sabanin haka kuma shine halin wato maƙiyina. Wa qad alima al aqwamu anni khadimuhu fa waslu hadidin la yulfa bi wasliya wa ma qultu qawli shadiyan mutabajjiyan. Yace wannan fa maganar da nace duk wanda ke sona shine mai rabo, wanda baya sona shine mara rabo, ya ce ba wai fa na faɗe shi ina cika baki ko ina cikin shatsahi ba ne. Wa ma massani sukurun yughayyibu aqliya, ba kuma wani maye da ya same ni da ke rufe min ƙwaƙwalwa na, cikin hankali na na faɗe shi. Wa inna khututi lil anami sa'adatun falam yashqa yawman marra ani wa khatiya. Yace rubutuna da na yi wa bayi, wato ga bayi, wato ɗaukaka, wato rabauta ne. Falam yashqa yawman, daidai da yini ɗaya ba zai taɓe ba, marra'ani, duk wanda ya gani, wa khatiya. Wannan duk ƙarya ne wa Allah da manzansa da shehu yayi. Kaga wa'annan su ne asalin 'yan tasha. Da haka jaki baka jin bugu abul fasadi. Idan kana neman cikakken ɗan tasha, 'yan tasha, to Tijjani da Ibrahim, Tijjani da Ibrahim Inyas su ne asalin cikakkun 'yan tasha. Shi wannan da ya rubuci dama ba mu ma dawa da shi, ba mu ma zuwa kan shi, saboda da shi inda mu kawo irin kwaban shi da shiririta da ƙarya da ya ringa yi wa Allah, da ƙarya da ya ringa yi wa Allah, wallahi ba za mu sai mu kwana muna kawo su. Da haka wannan daga ba za ka iya ta ba. Ka ce ka buɗe fejin, to mu kuma mun shigo. Yawwa, ga fili ga mai doki, duk taɓa sunnan da in ka ga dama ka shigo kai, amma za ka sha mamaki wallahi. Kwanakin baya kun fito kun yi ta kwaran, kun yi ta roko, da akan roƙon ka ci gaba tafiya ma da yafi maka. Abun kunya, jahili da ƙiƙi mara tarbiyya, abun kunya. Wai har an kai lokacin da ya ɗauko hotuna, ya ɗauko hotuna ga gwamna ya gina masallaci kaza, ga kaza ga. To shi shan ku kuɗi ya ce yake so. Ka ce gwamnatin Bauchi bata mun komai ba, ina miliyan 100 da aka ba wa shehunka, baka san da wannan ba? Sun ta hauka cewa kaza kaza, alhalin ba yi wa matasan Tijjaniya komai ba. Ah, to an yi wa uban Tijjaniya ai. Ya zama to wato yana na sama, wanda shi dan yan siyasa ko da yaushe mai amfani suke jawo a ciki, shehun shine mai amfani, shi kuma kura ne daga ke ƴaƴanki. Kwanan nan dan kareriyar mota da gwamnan Bauchi ya ɗauka ya bashi na miliyoyin kuɗi, ba mu ce komai akai ba, saboda da wato ba mu da ma lokacinsa. To amma gwamnatin Bauchi ba su muku a ta muku, sai dai yana zuwa ta aljihun shehu ne, yana zuwa ta aljihun shehu. Miliyan 100 da aka baku ba muku komai ba. Dan kareriyar motar miliyoyi da gwamna ya ɗauka kwanan nan ya bashi, ba muku komai ba. Ka tsaya a barancinka da abin nan ɗinka. Kuma da yake gwamnan alhamdulillah ya ɗauke ku jakuna da ke kai, ba kuma san abin da kuke ba, shi yasa ma bai shiga abin nan ɗinku ba. Shi a hukansa a tunaninsa ya zata yana da wani tasiri. Waye kai a garin Bauchi? Kai ɗan gidan waye? Waye ubanka a Bauchi? Ka fito hayaniya da shiririta. Wai ya zata irin hauka da ke zuwa a social media, wai ya zata zai zo a cikin garin Bauchi. Ai Bauchi ta fi ƙarfin ka wallahi. Kuma ka tambayi malaman da na lissafo maka su gaya maka matsayin sunna a cikin garin Bauchi. Yawa su
Ahlus sunna masallatai suke so a raya mutane, a raya abin nan, amma ku kuma shehun ku kuɗi yake so, ana ta bashi kuɗi yake so. Da haka gwamnatin tana ta bashi kuɗaɗen. Kuma yanzu ɗan shi Sobeb, ma'aikatan Sobeb aka
ɗauka aka ba wa ɗan gidan shehu. Ba wani ahlus sunna da ya fito yi wata magana, duk da haka ce ba muku komai ba, a an yi ku dai abin baya isowa ne daga gurin ku. Kwa sha a mama, shehu ya sha muku, za ku sha a mama. To da akan wannan hayaniyan kan kaje ka ta yi da yafi maka. Amma lamarin sunna tafi ƙarfinka, tafi ƙarfin ubanka, tafi ƙarfin kakanka, tafi ƙarfin shehunanka. Kuma wa billahi allazi la
ilaha illa huwa, ba wani ɗan iska da za mu raga masa, ba wani ɗan iska da za mu raga masa. Shi yasa yana faɗa wa wasu daga cikin yan uwan ahlus sunna wanda suke kira ko su turo mana sako su ringa cewa wai ya kamata mu ringa ɗaga musu kafa, a ringa ba usulubin sunna ba ne. Su ma duk wanda ya kawo mana irin wannan tsaikon da tsiyan, wallahi za mu daddasa masa maganganu, za mu gaya masa maganganu, za mu gaya masa maganganu. Duk wanda ya fito, duk yaran da kai, wallahi sai ma an sa maka da shi. Kuma tun da ka ce ka buɗe fagen, to ka buɗe kuma mun shigo. Kuma kamar yadda na faɗa maka, dakta ba sa'anka ba ne, sa'an ubanninka ne da kakanninka. In dai shehunka
wanda kuke masa kallon kankat shine ƙarshe zai zauna yi awa 2 yana raddi wa dakta, kai ka san ba ma sa'an ubanka ba ne, ba ma kai ba, ubanka ma dakta ba sa'an shi ba ne. Mu ma kuma wallahi tawadu'u ne yake sa muke ce ka sa lokaci mu tattauna, amma wallahi mun fi ƙarfinka. Idan kwali ne na karatu, ba wanda ba mu fika ba, ba wanda ba mu fika ba. In ijazar da za a ɗauka a nuna na ilimi ne, ba wanda ba mu fika ba. In littafai ne da kake zancen su na daure, wallahi tallahi littafan da muka karanta wallahi ba karanta su ba.
Wanda muka yi haddan su, wallahi baka yi haddan su ba. Ba abin da ka fi mu, dakta ba sa'an ka ba ne, mu ma tawadi'u ne ya sa muka ce ka zo mu tattauna, amma mu ma ba sau'in ka ba ne, wallahi mu ma ba sau'in ka ba ne. In kuma ka isa ga
diwanin shehu, fito ka kare shi. Zance da suke ci na kafirci da arnanci, fito ka kare shi. Sa lokaci. Maganganu da kake murmurɗa sun kai sa lokaci. Matsiyata, jahilai, makiya musulunci, kullun cece ce kuma soya annabi. Yanzu ka kawo littafi ɗaya da aka sifanta annabi ba gemu, kawo mana littafi ɗaya. Ina dai babban littafin da kowa ya taso ake karanta shine Ashifa. Ashifa to yayi bayanin annabi yana da gemu. Duk wani littafi da aka kawo sifan annabi sai an sifanta shi kafful lihiyati. To amma da yake jaki ne mara tarbiyya, fasiki ne, ya zo yana zazzagin gemu gemu kaza kaza. To ka fara zagin Shehu Ibrahim, ai shi ma yana da gemu, dan ba ku taba ko zanen shi da ba ku taba zanen shi ba gemu ba. Tijjani shi ma yana da gemu, sai ka tsitsine masa albarka shi ma. Dahiru Bauchi shi ma sai ka tsitsine masa albarka, dan da ai abun banza ne. Amma miye bakin cikin wai ahlus sunna wal jama'a? Kuma wani mazance ma na hauka na jahilci, wai cewa ai su Muhammad Yusuf suna cikin mu suna kaza. To mun ji yan Boko Haram sun fita a cikin ahlus sunna, sai ne gaya mana wani malamin sunna ɗaya da ke kan irin wannan ra'ayinsu. Kuma yanzu kai in ba jaki ba ne, kai daƙiƙi mara ƙwaƙwalwa mai kwakwalwan jaki, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da khawarijawa, shugaban khawarijawa fita a majalisinsa, sai ka zo ka zagi annabi, sai ka ce ya bi kana tuna annabi. Ko ma Bukhari da Muslim kaga karatu jahili, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, hadisin Sahal bin Hunayf, annabi ya tashi yayi kaso, wani munafiki ya tashi, rajulun min faqama rajulun min bani Tamim. Abu Sa'id ya ce ghairul ainaini mushrifil wajnataini kafful lihiyati mushammirul izari mahluqur ra'si nasibul jabhati, faqala i'dil ya rasulullah. Yace yi adalci ya ma'aikin Allah. A wata ruwa ni ittaqillah, ka ji tsoron Allah. A cikin majalisin annabi shugaban kawarijawan duniya a cikin ya taso. Har ma sayyidina Umar a lafazin Musulun ce bannin sa da shi ce a'a ba shi kar a ce Muhammad yana kashe sahabbansa. To shi kuma yake baka zagi annabi Muhammad da yake kai jaki ne, daƙiƙi ne, sauna ne, kai baka san abin da kake yi ba. Idan ka koma tarihi Hassanul Basri, kowa ya san waye Hassanul Basri. Hassanul Basri ya taso kusan a gidan annabi aka yaye shi. Hassanul Basri ɗalibinsa ne ya fitar da mazhabi, wato ya fito da bid'ancin Mu'tazilawa. An masa tambaya kafin Hassanul Basri ya ba da ansa, shi wannan ɗalibin Hassanul Basri wato Wasil ya ba da ansa. Hassan ya ce itazala anna Wasil, Wasil ya bar hanyar mu. Daga nan ya je ya buɗe majalisinsa ya fara kira akan mu'tazilanci da munanan abu. In ka ce ka kai dikakken jaki, to ka ce wato ka ce Wasil shi ma ka ce wato ka je ka zagi Hassan al-Basri ka ce shine shugaban, wato shine shugaban yan Mu'tazila. In ka isa faɗa haka. Bishrul Marisi wanda wasu da yawa daga cikin malamai sun kabarta shi, je ka bi bincike a cikin ɗaliban Abu Hanifa ya taso, Abu Yusuf ya karantar da Bishrul Marisi. In baka san wannan karatun ba ka abin nan yanzu sai ka ce duk ra'ayin Ibn Bishrul Marisi da ya ka ce duka wato abin nan, kaga wannan jahilci ne. Kuma yin da ma za a fahimce ka, alhamdulillah, din Najeriya ga mun waɗanda suka yaƙi Boko Haram irin ahlus sunna wal jama'a. Ga mun Sheikh Jafar akwai lokacin da ya kama yana wa'azi suka hana karatun a cikin garin Maiduguri. Albani Zaria kasa nawa yayi na musaraddi a kansu. Dr. Idris sai da ya shekara 3 yana kuɗuba a kansu, yana debate a kansu. Wannan ni ganau ne jiyau. Dr. Idris ya yi a nan ƙofar Dumi ya je ya yi wa'azi a kansa, ya musu ya kai sau nawa. Littafin Bakar Abu da suka ɗauko, Dr. Idris sai da ya musu ƙasar guda 3 yana musu raddi a gabana haka ya faru. Wallahi tun kafin yan Boko Haram su fito a san su a fili, Dr. Idris yake wa'azi a kansu. Kai ba zan manta ba, akwai lokacin da sallan azahar ma akan yi malam ya ɗauko speaker ya hawa wa'azi a kansu, ya ce ina ji mana tsoron abin da za su jawo mana waɗannan. Sallan azahar ma ni a gaba ne haka ya faru, sallan azahar ma. To kawo mun malamin ɗarika ɗaya da ya kasa ɗaya akan Boko Haram, kawo malami ɗaya, kawo zancen shehi akan ina shehu cewa yi kawai a yan izala ne a bar suna kashe yan uwansu, ko ba ka yi faɗa ba, ba wanda ya musu inkari. Amma sai da kai azzalimi, kai ɗan iska ne, fajiri, ce wai sun fita ga to sun fita sai ne Zulkuwaisira a majalisin annabi ya fita. In ka isa ka zagi annabi akan cewa shine shugaban khawarija. Wasil a majalisin Hassanul Basri ya fita. In ka isa ce masa zagi Hassanul Basri.
Bishr al-Marisi a gurin ɗaliban Abu Hanifa ya karatu. In ka je ka zage su. Amma da kun rasa abun faɗa, kun rasa abun faɗa. Ai gwamnati ta ɗauki mata, ai gwamnati ita ba jaka ba ne, ba irin ku ba ne mahaukata. Ta san abin, ta san su waye Boko Haram din, sun san waye abin nan. Awa nawa kusan tun da safe har zuwa yamma suna da da Muhammadu Yusuf, Dr. Idris, haka suka yi da Dr. Isa Ali Shima, sun daga safe zuwa yamma. Amma ga mana mai ɗaliban, mai malaman ɗarika suka yi, me suka yi akai? Amma har ka fito kana da maganan abin nan, to billahi allazi la ilaha illa huwa, duk shegen da ya sunna ko ya ci mutuncin malamin sunna, wallahi sai mun mayar masa raddi da yaran da ke ji. Kuma ya sunna masu bugo mana waya a sassauta harshe, kuma kar wani ya ƙara mana wannan. Duk wanda ya fito da yaran sa za mu masa magana, da yaran sa za mu masa magana. Idan ka zo ka ce a tattauna a ilmance, ka kawo shi ka za mu tattauna ilmance ba tare da mun ci mutuncin ka ba. Amma idan ka zo ka zage mu, ka ci mutuncin malaman, za mu duba idan ka kai amsa maka za mu amsa maka, in kuma ba kai ba, dan yanzu irin masu kira masu zagi ko su turo sako nan ba su kai mutunta musu ba. Da malamai su muke, su ne abokan yin mu, su ne sa'o'in yin mu. Don haka duk wanda ya zo ya taba sunna ko ya zagi wani malamin sunna, muna nan sai da ƙarfin mu ya kare, wallahi ba da kafa. Wa in uttum udina, wa in uttum udina. Kuma duk wani rashin kunya da kaji zaka iya yi, sai mun yi ninkin naka wallahi, dan mun fi ka wayewa a zamanance ma, wallahi mun fi ka sanin zamani. Ba wani tsiya da zaka zo kai na rashin kunya ko tsiwa wanda ba za mu yi ninkin ba ninkin naka ba. Da haka wallahi duk wanda ya taba sunna ko na malamin sunna sai mun taba shi, kowaye kowaye, kamar yadda na faɗa. Kuma kamar yadda na faɗa, masu kira cikin muridan koyi mai mukabala ba mu da lokacin su. Muna da ɗaliban da za mu yi haɗa su tattauna, ko in kun isa ku sa lokaci mu tattauna. Amma wani jahili wanda ba zai iya layi ɗaya ya kawo maka sahihin jumla ba, za mu tsaya muna ɓata lokaci da su ba. Don haka ka ce ka yi zama na farko, to ka yi zama na farko, kafin kai na biyun ma ina maka albishir zan maka na biyu, za mu yi na uku, kuma muna nan da mu da ku. Shege ka fasa ɗan halak sai yanka. Kuma alhamdulillah sako yana isa, sako yana isa, yana tafiya yana isa kin da mu wallahi inda ma ba mu isa. Wallahi a rana irin sakonnin da nake karɓa na yaban alkhairi daga cikin Najeriya da yawan Najeriya a kullum a rana, wallahi ban san adadin su ba, na san adadin su. To alhamdulillah ya nuna sako yana isa, kuma jama'a suna fahimta kuma suna gane. Za ku wanda satin da ya shige kira, sati biyu da suka shige ya kira ni ya zazzage, amma wallahi da satin da ya shige wallahi sai da ya kira ni ya fatawa na addini. Wallahi da bakin sa dan gidan yake cewa mana Allah ya saka muku da alkhairi, karatun ku yana isa gurin da ba ku isa ba. Wallahi dan ɗarika ne ke gaya wannan magana, yakan kira ni ya mun fatawa. To alhamdulillah ana fahimta kuma ana ganewa. Da haka za mu yi ta yi mai zagi ko mai cin mutunci, ka je ka yi, ba mu da lokacin ka. Su dai wato a kabir mujrimi hakan su ɗin da su muke. Duk wanda ya fito ya taɓa sunna ko taɓa wani malamin sunna, wallahi za mu taɓa shi kowaye shi. Ba wani abin da mutum zai razana mu ko zai abin da daga wannan mutumin ka je ka ƙara shi dagan da ka buɗa ya fi ƙarfin ka, ubannin ka ba su yi ba su iya ba, balantana kai jahili. Wallahi kamar yadda na faɗa, ba kadiya ɗaya.
Kowane jahili a nan zan takaita. Wannan shine zama kamar yadda na faɗa. Zama dukkanin su muna wanda ya fito ya taɓa sunna ko ɗan gidan uban waye, in dai za ka taɓa sunna ko wani malamin sunna, wallahi sai mun taɓa. Wannan shi abin da muka yi, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da mu kuskure muna roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu, ya ba mu shugabanni managarta, ya kare mu daga sharrin duniya wato da lahira. Kamar yadda na faɗa wa ana tamratul ahbabi hanzalat al'ida, ana ghussatun fi halqi man adani, ana ghussatun fi halqi man adani, ala la yajhalan ahadan alaina, ala la yajhalan ahadun alaina, fanajhal fawqa jahlal jahilina. Ahlamuna الجبال رزانة وتكالنا جنا إذا ما نجهل, حاشا لما أسأره في الحجاء والحلم أن أتبع رواد الخنا. وعلي كري العدو تارة والراه والأري لمن يبدي ابتغى. Duk wanda ya fito ya taɓa sunna, kowa ya wallahi.